Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Ta ɓangaren Abu shi ma sai da aka ɗaura auren sannan hankalinsa ya kwanta, sannan ya je gida domin sanarwa da Amina aurensa da Karima. Yaransa ya fara ɗauka ya kai su outing, suka yi wasanni kala-kala, sannan ya saya musu abubuwa da dama. Suna hanya a mota ya ce musu, "Kun tuna Karima?" Umaima ce ta amsa masa ta ce, "Karima na ne ɗinmu da ta gudu? Mom ta ce sata ta yi mata ta gudu ai, kuma momi ba ta zama da barayi." Wani zafi Abbu ya ji a ransa, sai dai kafin ya amsa zai ta ce, "Kai Umaima, Karima ba ta sata fa, faɗa suka yi da yaya kafin ya mutu shine aka kore ta, ko Abbu?" "Haka ne, sun samu saɓani ne, amma kuna so ta dawo?" Cikin sauri zai ta ce, "Eh Abbu, ita ce kawai ta iya haɗa mana lunchbox ɗinmu, kuma kullum sai ta gyara mana gado, sabuwar nani ɗin nan duk bata iya ba." Cije baki Abbu ya ce, "Karima za ta dawo, amma a matsayin anti ɗinku za ta dawo, ba nani ba. Ba za ta dinga yi muku gyaran gado ko kuma haɗa muku lunchbox ba, kun ji?" Amsawa suka yi da to, sannan Hamad ya ce, "Kenan kaman Anti Fatima Abbu, ita ma ba ta gyara mana ɗaki." Saboda kar ya rikita ƙaramin tunanin Hamad ya amsa masa da eh. A hankali Umaima ta farta, "Abbu, mum ta ce mana auro ta za ka yi, ba zuwa za ta yi antinmu ba." "Haka ne Umaima, auren ta na yi. Amma ai antinku ce tunda na auro ta ko?" Tambaya ta sake yi masa ta ce, "Amma Abbu, ba za ta yi mana komai ba ko? Kar ta yi mana abin da ta yi ma yaya Abdul ya mutu." Girgiza kai Abbu ya ce, "Umaima, babu abin da Karima ta yi wa Abdul Yassar, kin ji? Kawai tsautsayi ne ya faɗa masa, amma babu abin da za ta yi muku. Ina so ku yi mata biyayya a matsayin antinku, kun ji? Ba na so na ji an ce wani ya mata rashin kunya." Cikin murna zai ta tashi ta kama tsakanin kujerun gaba ta ce, "Abu, idan matarka ce kenan za ta haifa mana bebi?" Murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa." Nan zai ta fara tsalle a motar tana murna za su yi bebi. Haka shi ma Hammad. Dariya Abu yayi, Umaima kuma ta yi shiru tana nazarin abin da Abu ya faɗa tare da comparing abin da Mom ta faɗa musu. A yanayin maganar Mom tana nuna musu tamkar Karima barazana ce ga farin cikin su, amma ta san Abu ba zai ɗauko abin da zai cutar da su ba. Suna shiga gida cikin murna zai da Hammad suka nufi Fatima suka fara bata labarin abin da ya faru, sai da suka bata labarin wasannin da suka yi sannan zai ta ce, "Kuma Abu ya ce Anti Karima za ta dawo gidan nan a matsayin anti ɗinmu kuma za ta taho mana da bebi." Murmushin yaƙe Fatima ta yi ta ce, "To ya kyauta." Tana faɗin hakan ta nufi ɗakinta ta rasa me ke mata daɗi. Wayar da ta ciro ta tura wa ƙawayenta message a group ɗinsu ta ce, "Guys, I need your advice. My dad is getting married." Biyu daga cikinsu suna online, dukkaninsu suka ce, "Congrats." Mamaki ta yi, cikin sauri ta tura musu cewa, "Na ce muku Abba zai yi aure shine kuke congratulating ɗina, kun san wa zai aura kuwa?" Dariya suka yi, ɗaya ta ce, "Ban ga laifi ko wani abin tashin hankali ba Fatima, dan dai aure ko ma wa zai aura in dai ba mai cutarwa ba ce kawai ki bashi support, ku sama wa family ɗinku zaman lafiya. Otherwise za ku samu rabuwar kai idan ba ku bashi support ba." Dukkaninsu su huɗu shawarar da suka ɗaura ta akai kenan, cewar ta lallashi mahaifiyarta su kuma bashi support su samu zaman lafiya. Ta gamsu sosai da abubuwan da suka nuna mata duk da kishin da take taya mahaifiyarta, amma ta san yadda a hankali mom za ta ajiye kishin, ita ma wata rana za ta ajiye nata. Fitowa ta yi bayan sun yi sallar isha'i ta samu Abu yana zaune da waya a hannunsa. A gefensa ta zauna ta ce, "Abu, Sizi suke ce min wai za a kawo musu anti, yaushe za ta zo ɗin kuma ina za ta zauna?" "Haka ne, na faɗa musu a hanya ne, babu rana, amma da an gyara mata ɗakin Abdul za ta dawo. Saboda momin ku ke so, ta ce ba ta so na fita waje na kama mata gida." Kallon ɗakin Abdul Fatima ta yi, Ta tuna amarya fa za a kawo, akwai matsala domin ba za ta iya zama next room tana kallon mahaifinta na faɗawa ɗakin Karima ba. Maybe idan ta nutsu ma za ta iya jiyo abin da ya fi ƙarfin kanta. Kawar da wannan tunanin ta yi ta ce, Abu, me zai hana a bata ɗakin Hammad? Shi ne wanda yake daban da namu, amma ɗaki na a gefen nata yake fa. Kasa ƙarasa maganar ta yi, Abu ya ce okay. Ci gaba da maganar da ta yi ta ce, amma zai fi sauƙi ma na lallashi momi ta amince a sauya mata gida, zai fi sauƙi a gani na. Fitowa mom ta yi, maganar Fatima ta yi karaf a kunnanta da ƙasaita ta nufes ta ce, babu gidan da za a kama mata, menene a cikin gidan nan wanda ba na ado da ƙawa ba? Tunda har na danne zuciyata na amince a kawo ta cikin gidana, ai na yi namijin ƙoƙari. Zaɓi na zaka bi ko kuwa na yarka Abu? Kallon mom Abu ya ce, dukkaninku kuna da zaɓi Ummu Fadima, amma ku tattauna a tsakaninku, dukkan abin da kuka yanke shi za a yi. Tashi Abu yayi ya ba su wuri. Mum ta zauna tana horewa Fatima kunne, ba dan tana so ba ta amince a kawo Karima cikin gidansu, sai dai tabbas zaman hostel ya kama ta dan ba za ta iya ganin zaman da za a yi a gidansu tsakanin Mum da Karima ba. Washe gari Mum da kanta ta saka ma'aikatan gidan suka cire kayan ɗakin Abdul aka fitar da su, sannan aka maida na Hamad ciki. Abbu yana wurin aiki ta kira shi ta ce ɗakin amarya ya zama ready. Ya turo da masu haɗa kaya a haɗa mata. Abbu bai da lokaci ta ce to ya bata dama, kai tsaye ya bata ya ci gaba da aikinsa. Kayan gado ne masu kyau foreign, sai dai ba masu tsada ba ne ta saka aka kawo wa Karima. Gado ne madaidaici milk da design fari, sai babbar wardrobe da dressing mirror, sai kuma wata 'yar ƙaramar durowa da ƙananun kujeru guda biyu daga can gefe. Kasancewar kayan gadon ƙananu ne ya sanya kujerun suka samu wurin zama, ga wani ƙaramin kafet a gaban gadon. Kallon ɗakin mom ta yi sannan ta ce, bakin zaɓen rayuwa da mai aure ba? Sai na nuna miki ni na isa a wurin mijina, baki kai ne kishi da ke ba Karima. Fitowa mom ta yi ta ja ƙofar ɗakin ta shiga harkokinta. Da irin tarbar da za ta yi wa Karima, ta ci alwashin in dai amarci ne to sai dai Karima ta ji a labari ana cinsa, amma ba dai ta gani ana yi ba. Cikin nutsuwa da ƙira'a mai ratsa zuciyar mai sauraro, Karima ke karanta suratul Najm. A yau malamin su ya ware musu musabaka iyakar su su kaɗai 'yan ajin su, kafin su kara da 'yan ajin yara da suke sa'anninsu a karatu. Tunda Karima ta fara karatu, nutsuwa ta ziyarci zuciyarsa, ga tajwid da bata masa kwange. Karatun nata gwanin ban sha'awa. Allah ya yi wa Karima baiwar murya mai amo idan tana karatu, hakan ya janyo hankalin malaman da ke waje, su ma suka leko ajin su ga wace ce take karatu haka. Ajin da ke maƙwabtaka da nasu kuwa tuni sun yi shiru, wanda kafin Karima ta fara karatu, malamin su Karima ya yi aike uku akan su daina surutu ana karatu a ajinsa. Kabbara dukkaninsu suka ɗauka a lokacin da Karima ta kai ƙarshen surar, domin malamin nasu ma ya manta cewa zai dakatar da ita ya sake ja. Kowane malami yana kwaɗayin ganin yarinyar da ke da wannan tarin baiwa, sai dai niƙab ɗin da ke fuskar Karima shi ya zamo hijabi gare su, musamman a yanzu da take da igiyar aure a kanta, amma babu wanda ya sani a cikin 'yan ajin nasu. Kamar kowace rana, malamin nasu da suke kira Malam Sheikh ya ba wa Karima yayi ya ce, ina fatan wannan karatun naki Allah ya amince ki je har gasar duniya ma ba ta jiha ba. Murmushi Karima ta yi ta cikin niqab ɗinta tana amsawa da amin, domin ba ta da wani buri da ya wuce ta shahara a fannin ilimin addini, sai dai takaicinta ɗaya na auren da aka yi mata a daidai lokacin da malaman nasu suka sanya musu littattafai masu muhimmanci fiye da wanda suke yi a baya. Fatanta kawai Allah ya sa Abu ya cika alƙawarin da ya ɗauka a kanta. Kamar kowace rana a yau ma duk karatun da aka yi Karima tuni ta haddace shi a kanta, tun daga Ƙur'ani zuwa Bulugul Maram, Ishmawi da kuma Zaduz Zaujain, wanda ake yi musu a kowace ranar Asabar. Tambayoyi ne fal a ranta wanda ta yi burin da Ahmad yana nan shine zai amsa mata su, amma dole ta kada kunyar ta ta nufi malamin su za ta tambaye shi, sai dai ganin yana sauri ya sanya ta sauya shawara zuwa washe gari. Tun ranar da aka ɗaura aurenta da Abu take ganin jini na zubo mata kaɗan-kaɗan har wannan rana da ta kama sati guda. Kwar ta koma gida bata samu mahaifiyarta ba, ta nufi banɗaki ta duba. Ta ga jinin da ke zuba ya ɗauke, wanka ta yi ta yi sallah, sannan ta takure tana jiran dawowar mahaifiyarta. Bata yi minti 20 da zama ba, ta ji maganar Inna da ta yi shiru, da ƙyar suka shawo kan Inna ta amince ta dawo gidansu take zama kafin Ahmad ya zo. A hakan ma sai da Ahmad ya ba da amincewarsa ya kuma tura mata da kuɗi ta sayi abubuwan buƙatu saboda kar a ɗaura musu nauyi. Inna ce ta ce, la ya haƙuri Karima, duk mun fita ba mu sanar da ke ba. Alhaji Ismail ne ya ce mu je mu ga gidan da zaki zauna, an gama saka miki kaya.
Shine naje na gano ɗaki yayi kyau sosai, masha Allah. Ga tarba ta arziki da matar gidan ta yi min. Taishu kuma ta je ta ɗan haɗo miki kayan amaren da ake yi na gyara. Gobe idan Allah ya yarda zaki fara zuwa gyaran jiki, domin nan da sati ɗaya zaki tare. Karima bin su kawai take da ido domin har yanzu bata gama gasgata aurenta ba, amma ganin a sati ɗayan nan dagewar da Taishu ta yi wurin gyara ta ya sanya ta fara jin da gaske fa auren Abbi ya tabbata. A kullum sai ta sha abarba da kankana, haka ma kwakwa da dabino da suka zamo farilla. A jaka Taishu take zuba mata idan za ta je makaranta, ta yi ta cin abinta tana rabawa classmates ɗinta. Gyaran jikin da Abbi ya biya mata a kwanaki 3 sai da jikinta ya sauya gaba ɗaya saboda gyara. Wani ƙamshi ne ke tashi duk inda ta gifta, hakan yasa idan za ta fita makaranta sai ta yi ta faman dirje jikinta, kuma ta daina saka turare, amma hakan bai danne ƙarfin dilka ɗin da ake yi mata ba a kullum. Yanda ake turara jikin Karima haka ake turara gashin kanta, ko yaya ta taba shi kamshi ne ke tashi. Iyakar kyau na amarci Karima ta yi har sati ya zagayo. A nan ne idanun Karima suka raina fata domin bata taba ɗauka da gaske za ta tafi gidan Abbu ba ta bar mahaifiyarta. Abbu shi kaɗai ne ya je ya ɗauko matarsa, da ƙyar inna ta ɓamɓare ta daga jikin Taisho, tana kuka ita ma Taisho na kuka, a haka suka rabu abin ban tausayi. Ko rikiyar da ake wa amare Karima bata samu ba. Inna ta ce za su je su ganta idan an kwana biyu. Suna isa gida Abu ya kashe mota ya tallafo lallausar fuskar Karima a hankali ya goge mata hawayen fuskar ta ya ce, "Kukan ya isa ka amaryata. In dai mama ce da inna zan kai ki sati mai zuwa ki gansu, shikenan." Girgiza kai ta yi tana ƙoƙarin ture hannun Abu ta ce, "Ni dai gobe nake so na ga Annani." A yanayin da ta furta maganar ne da kuma kamshin da ke tashi a jikinta ya sanya Abu ya fara losing control. Sai ta kansa yayi sannan a hankali ya sumbaci kumatunta ya sake goge hawayen da ya zubo ya ce, "Okay, amma ki daina kukan nan haka, bana so please, kin ji?" Mayafinta ta yi yunƙurin sanyawa ta goge fuskarta. Abu ya yi saurin riƙe hannunta ya ce, "Ya za ki gurje min wannan kyakkyawar fuskar taki?" Tishu ya sanya cikin nutsuwa ya goge mata fuska. Ya ce, "Za mu shiga daga ciki ku gaisa da antin taki da yara. Kin shirya?" Tsoro ne ya ziyarci Karima, ta girgiza kai cikin sauri ta ce a'a. Hannunta na rawa saboda firgici. Kama hannunta Abbi yayi ya haɗe yatsunsa wuri ɗaya ya ce, "Relax Karima, babu abin da za ta yi miki, na yi miki alƙawari." Cikin salo na rarrashi ya shafa hannunta zuwa gwiwar hannun, hakan ya sanya Karima ta samu nutsuwa cikin ƙanƙanin lokaci. Yayin da Abu yake neman rasa tasa nutsuwar jin lallausar fatar jikinta a hannunsa. Murmushi ta saki ta ce, "Na shirya." Buɗe ƙofar motar suka yi suka fito tare. Ji Abu yake yi tamkar ya sunkuci amaryarsa kai tsaye ya nufi bedroom da ita, sai dai ya danne zumo ɗinsa ya bi ka'idar da shari'a ta tanadar. Yana shiga Hammad ya nufe shi yana masa oyoyo. Karima kuwa ji take tamkar ta taka da gudu ta bar gidan saboda azabar tsoro. Mom ta gani a zaune ta ci kwalliya cikin leshe mai matuƙar ɗaukar idanu. Ɗinki ne na doguwar riga sai sheƙi take yi tana haskawa a fitilar ɗakin, yayin da Umaima da Zee ke sanye da gowns peach color sun yi kyau sosai, suna zaune suna kallon TV. Riga da wando ne a jikin Hammad shi ma rigar ja da wandonsa na jeans. A hannun Abbi ya karasa da shi ya zauna sannan ya yi wa Karima bismillah. Jikinta na rawa ta zauna a ƙasa. Bai ce komai ba. Duk da yaransa suna ɗare akan kujeru, amma matarsa ta kama kafet ta zauna. Mom kuwa murmushin jin daɗi ta yi, alamun Karima ta san matsayinta a cikin gidan nan. Kallon Umaima yayi ya ce, "Umaima, kira min yayarku." Cikin sauri Umaima ta je ta yi nokin ɗakin Fatima. Ta ce, "Yaya Fatima, ki zo Abba na kiranki." Sai da Fatima ta ɗauki lokaci sannan ta fito sanye da riga da wando na bacci da hula a kanta. Fuskar nan tata babu yabo babu fallasa. Ta zauna a gefen mom ta ce, "Ga na Abbu." Mai da hankalinsa ya gare su ya ce, "To ga antinku nan na kawo muku ita Karima. Abinda nake so duk wani abu da ya faru a baya a goge shi please, wannan sabuwar rayuwa za ku fara. Ai kuwa abin da ya faru ba zai gogu ba. Za mu iya yafewa amma ba za mu taɓa mantawa ba, tunda silar hakan har ka samu tagomashin alkhairi." Mum ta furta tana gallawa Karima harara wanda kanta ke ƙasa. Sai gumi ke karyo mata na tsoro. Abu bai kula man ba domin ya san abin da take so kenan, ya ci gaba da maganarsa da cewa, "Saboda haka ku zauna da ita lafiya cikin biyayya da girmamawa. Zan sake jaddada muku Karima ba 'yar aikin ku bace. Ta zo ne a matsayin uwa kuma yaya a gare ku. Dukkan abin da ba za ku yi mahaifiyarku ba to kar ku yi mata, haka dukkan abin da ba za ku yi wa yayarku ba kar ku yi mata." Ya kare maganar yana kallon Fatima da ta ƙurawa Karima idanu tamkar ta ga sabuwar halitta. Sassauta murya Abu ya ce, "Karima, buɗe fuskar ki ku gaisa ko?" A hankali Karima ta yaye mayafin da ke jikinta.
Ta ɗago kanta, sai da mom ta ji faɗuwar gaba saboda irin kyawun da Karima ta yi. Haka ita ma Fatima mamaki take yi domin ta san Karima na da kyau, amma dama an ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Riga da zani ne a jikinta na atamfa, kallo ɗaya za ka yi ma atamfar ka san mai tsada ce. Abba ya so ya baiwa Fatima ta kai mata ɗinki, amma ya san Fatima na taya mahaifiyarta kishi. Hakan ya sa ya ɗauki Karima da kansa ya kai ta wurin telan ya yi mata ɗinkuna masu matuƙar kyawu. Duk da rigar bata bayyanar da ƙirjinta ba, amma ta bi shaf na ƙirjin Karima ta zauna. Gashi ta kama ta cif cif, ɗauke kai mom ta yi tana jin kishi na taso mata, zuciyarta na wani irin raɗaɗi. Tabbas ita kanta ta yarda da kanta cikin mata, amma ba za ta iya haɗa kanta da Karima ba. Gyara ne ya maida mom yanda take, saɓanin Karima da asalin halittarta haka Allah ya yota. Shi kansa mai gayya mai aikin mantawa ya da iyalansa, ya ƙura wa Karima idanuwansa. Hasaso halittarsa kawai yake yi, wanda hakan ya sanya shi yin siririn gyaran murya. Mom kuwa hawaye ta ji yana neman taho mata na kallon da ta ga yana yi wa Karima. Da ta san wannan bakin cikin za ta kwasa, da bata amince Karima ta zauna da su ba. Wannan gurguwar shawara ce, har ta fara nadamar ɗaukar shawarar da ta yi. Sai da Abba ya yi composing kansa sannan ya ce, Karima, ke ma ina so ki zauna da yara na lafiya, ki sani su ma 'ya'ya ne a gare ki, duk abin da uwa za ta yi ma ɗanta ki yi musu, haka dukkan abin da uwa ba za ta yi ma ɗanta ba kar ki yi musu dan Allah. Ki ɗauke su tamkar ƙannanki kuma 'ya'yanki kin ji, sannan Amina matata ce kamar yadda kike matata, ki zauna da ita lafiya cikin ladabi, ba na son raini ya shiga tsakaninki da iyalina, ki ɗauke ta yaya a gare ki kin ji? Daga ta amsa masa ya koma kan mom da ta ɗauke fuska daga gare su. Yanayin da mom ta shiga ne ya sanya Fatima jin tamkar ta bar gurin. Amina, zan fara da baki haƙuri sannan kuma na baki amana. Ga Karima nan ƙanwace a gurinki, ke ce babba. Duk zaman da kika zaɓa a cikin gidan nan shi za a yi. Na danka amanar gidana a hannunki Amina. Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Akwai mai ƙorafi ko kuma ƙarin bayani? Shiru suka yi dukkaninsu sannan Fatima ta ce, zan iya komawa ɗakina? Abba na amsa mata cikin sauri ta bar ɗakin ta shiga ɗakinta ta doko ƙofa har sai da Karima ta tsorata. Gyaran murya Abu ya ce, Karima, ga ɗakin ki can na ƙarshe. Da ƙyar Karima ta tashi saboda ƙafar ta yi tsami, ta shiga ɗakin tare da sauke wannan nauyin numfashi wanda bata san tana riƙe da shi ba. Ta kama gefen gado ta zauna tare da dafe kirjinta. Abbu kuwa zama yayi yana ƙoƙarin lallashin momi, sai dai hannu ta ɗaga masa tace, tashi ka je wajen amaryarka. Har ya tashi ya nufi ɗakin Karima zai ta ce, Abbu, a ɗakin anti zaka kwana? Kunya ce ta kama shi ya koma yana jiran mom ta fitar da shi. Domin uwa ce take da amsa irin wannan lokacin, amma sam ta nuna bata san yana yi ba. Umaima ce ta ce, ke to ai zai iya kwana a ɗakin ta yanda yake kwana a ɗakin mom, ko kuwa mom? Lamarin yaron nasa yana juya masa tunaninsa, ya san tabbas sai yayi taka tsantsan a rayuwar aurensa da Karima. Zama yayi ya ja su da hira, suka saka shi kallon dole, sai ƙarfe 11 na dare suka yi bacci, ya kai su ɗakin su sannan ya nufi ɗakin amaryarsa. Har ya kama ƙofa mom ta ce, awu Abbu, ko sallama ba za ka yi min ba? Komawa ya zauna a gefen mom. A hankali ta kama hannunsa tare da matso da fuskar ta ta yi kissing ɗinsa. Mamaki ya yi, sai dai bai ƙi mata responding ba. A hankali ya janye hannunta daga wuyansa ya ce, Amina. Cikin kissa tamkar za ta yi kuka ta ce, haba habibi, yan sai na yi sati guda fa sannan zan sake ganin ka. Mintuna kaɗan na buƙata daga gare ka shine ba za ka iya bani ba. Kallon agogon hannunsa Abbu yayi, san baya son ɓatawa mom, amma ya san tabbas za su shiga haƙƙin Karima. Shafa fuskar mom yayi ya ce, ba hana ki na yi ba maman yara. Amma ka yi amarya ko? Yau za ka kasance da amaryarka, dama me za ka yi da ni? Tashi ka tafi ɗakinta sai da safe. A fusace ta shige ɗakinta, zuciyarta na ƙuna, ta bar shi a zaune a wurin. Sai da ya ɗauki kusan minti 5 sannan ya tashi ya nufi ɗakin amaryarsa. Karima na zaune a bakin gado tana bacci sai lilo kanta ke yi. Wani murmushi ne ya ziyarci Abu. Ya durƙusa a gabanta tare da tallafo kanta ya ce, amaryata. Buɗe idanu Karima ta yi ta sake limshewa. Abu ya ji wani abu ya tsarga masa tun daga tsakiyar kansa. Duk abin da yarinyar nan ta yi jan hankalinsa take yi. Ya kasa fahimtar dalili. Hannunta ya kama ya ce, kar ki yi bacci, tashi mu fara yin sallah ko? Sallah suka yi tare da addu'o'i yanda addini ya tanada. Sai dai bacci ya ci ƙarfin Karima. Kazar amarcin ma ko ɗanɗanawa ba ta yi ba. Kwana biyu fargaba ta hana ta bacci, sai yau baccin ya ci ƙarfinta. Suna zaune ta sake bingirewa. Abbu ya yi saurin kwantar da ita a ƙirjinsa yana shafa gashin kanta da ya bayyana.
Da ƙyar ya samu ta saka kayan bacci, bata ma san kayan da ya ɗauko mata na bacci ba. Ta dai zira rigar a jikinta ta koma ta zauna. Sanyin da take jin yana ratsa ta ne ya sanya ta san ba wata rigar arziki Abu ya saka mata ba. Abu kuwa kallonta yake yi yana jin kansa har wani juyawa yake yi. Ganin ta takura ga baccin da ke kanta ya sanya ya ce, "Kwanta ki yi bacci, sai da safe kin ji." Babu musu Karima ta takure ta kwanta. Ya lulluɓe ta tare da yi mata addu'a ya kwanta ɗan nesa da ita, sai dai sam zuciyarsa ta kasa sukuni, sai da ya matso bayanta a hankali ya ɗaura hannunsa akan cinyarta. Ture hannunsa Karima ta yi tana jin baccin na barin idanunta yayin da ya sakar mata wani zazzafan kiss a wuyanta. Wani yanayi ne ke ziyartar Karima wanda bata taɓa jin irinsa ba, ga kuma tsoro da ya cika mata zuciya, tana fargabar abin da zai biyo baya. Tashi ya shiga ban ɗaki, yana fitowa ya ganta a zaune. Domin jin alamun danshi da ta ji a jikinta, tana dubawa ta ga jinin da take gani ne ko da yaushe. Kuka ta saki ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri Abu, wallahi ban sani ba." Kallonta ya yi sannan ya ga jinin ya ɗan ɓata bedsheet ɗin da suke kai, ya ce, "Haba Karima, kada ki damu, ba na son kukan nan naki please, wannan abin natural ne kuma yana iya zuwa kowace mace cikin bazata. Yanzu ki tashi ki gyara jikinki, kina da abin da zaki yi amfani da shi?" Girgiza kai ta yi tana share hawayenta tare da turo bakinta wanda Abu bai yi ƙasa a gwiwa ba ya yi kissing labbanta masu jan hankali. Murmushi ya yi ganin ta haɗe lips ɗin nata gam bayan ya yi kissing ɗinta, sannan ya ja ta ya kai ta banɗaki ya zauna tunanin yadda zai iya samo mata abin da mata ke amfani da shi. Karfe 12 ne na dare, ba zai iya zuwa ya tunkari mom ya ce ta bashi auduga ba, duk da ya san ba lallai ta yi bacci ba. Fatima kuma bai san ta yadda zai tunkare ta ba. Hakan ya bar shi da option ɗaya, wato Umaima. A san ɗaya shiga ɗakin su ya buɗe bedside ɗinta domin a satin da ya wuce mom ta faɗa masa Umaima ta fara period. Yayi sa'a kuwa da pad ɗin a ciki, har ya ɗauko ya fito dukkaninsu ba su motsa ba. Fitar da ya yi ta baiwa Karima damar bincikar durowar tana nema wa kanta sabbin kayan da za ta saka, domin tun kafin ta tare sai inna suka zo suka jera mata kayanta a durowa. Sa'a ta yi ta samu riga da wando masu ɗan mutunci. Ta yi saurin yafa mayafi jin Abu ya shigo, pad ɗin ya bata ta shiga ban ɗaki ta gyara jikinta, tana tunanin wasan da jinin nan yake mata. Idan har lissafinta ya zo daidai, ta ranar da aka ɗaura aurenta jini ke mata wasa. Ba ta kwana 3 sai ya dawo mata. Duk lokacin da za ta tambayi malamin sa Islamiyya sai ta ji nauyin maganar ta fasa. Zama ta yaban ɗaki tana tunanin fitowa har sai da Abu ya yi knocking sannan ta fito kanta a ƙasa. A kunyace ta kalli gadon ta ga Abu ya cire bedsheet ɗin amma bai shimfiɗa wani ba. Shi kaɗai ne bedsheet ɗin da ke ɗaki wanda Annani ta saya mata kuwa duk suna gida. Murmushi Abu ya ce, "Zo ki kwanta ko?" A hankali ta taka ta isa bakin gadon ta takure, Abu kuma ya tashi ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa a jikinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade